Al'ummar Zaria na ci gaba da fuskantar matsi na rayuwa biyo bayan ƙara kuɗin man fetur, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ababen hawa kan tituna bayan matakin da hukumar ƙayyade farashin man fetur ta ƙasar ta ce an samu ragon man da ake sha a ƙasar daga lita miliyan 65 a kullum zuwa lita miliyan 35 a kullum. Yawancin gidajen man da ke yankin na Zaria suna sayar da lita ɗaya daga naira 620 zuwa sama. Wani mai tuka daidaita sahu ya shaida mana ƙarin kuɗin man na hana fasinja shiga saboda ƙarancin kuɗaɗe a hannun jama'a.
Fasinja wasu in sun biya, wasu ba za su biya ba, saboda in ba za ka ɗauka ba kuma ba kuɗi a dole sai a riƙa taimakawa. Gaskiya domin Allah, a yanda muke yin aiki da yanzu ba ma yin shi, saboda gaskiya yanzu ko mun yi aiki, ma'ana kawai kana yin masu mai aiki ne.
Har ila wani ɗan kasuwa da ke Fizar Zaria, Malam Ibrahim Ɗahiru, ya bayyana takaicinsa da ƙarin farashin man, musamman wannan lokaci da ake ciki na rashin ciniki. Ya kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen samar da tsare-tsare domin rage wa al'umma raɗaɗin da suke ciki. Shi ma wani mazaunin Zaria mai suna Malam Shehu ya ce 'yan Najeriya sun zaɓi wannan gwamnati ne da niyyar samar musu da sauƙi a rayuwarsu, wanda kuma ba su taɓa tunanin haka daga wannan gwamnati ba cikin ƙanƙanin lokaci, inda ya kira ga gwamnati na kula da halin da al'umma ke ciki domin ɗorewar zaman lafiya a ƙasa.
Ni abin da zan ce game da abubuwan da gwamnati ta tsara domin ciyar da mutane a lamari, abu ne wanda ke mai kyau, amma abubuwan da suka gwamnati ta hango, mukan ba ta shawara irin yadda kamata a yi. Musamman maganar canji ya riga ya wuce, yanzu magana da muke muna maganan mai ne. Tallafin man nan muna kira gwamnati, tunda in dai dan za a yi dan al'umma ne, to cire tallafin ɗin nan gaskiya ya sa al'umma cikin matsala mai yawa. Don haka idan dai za a yi dan tallafa ma jama'a ne, ni a janibi na nakan ba gwamnati shawara a zamana ina ɗan ƙasa, a zamana ina mai hankali mai lura da tunani, to gwamnati da a ce waɗancan mutane saboda su an sa mutane a cikin abu mai yawa, to gaskiya gara gwamnati ta dawo da tallafin ɗin man nan. Wannan shine mafi zama lafiya, saboda a samu zaman lafiya, a samu natsuwa, a samu ko arziki ya ci gaba.
Haka zalika akan ya sanya al'umma da dama tafiya ƙasa daga wurare daga nesa kasancewar ba su da kuɗin.